Sakataren harkokin wajen Amurka na ziyara a ƙasar Indiya. Iran ta yi barazanar mayar da martani mai tsauri idan Amurka ta koma ga hare-harenta a ƙasar. Uganda ta tabbatar da sabbin kamuwa da cutar Ebola. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya gana da Prime Minister Narendra Modi a wata ziyara da ya kai India, inda yake neman sabunta alaƙar ƙasashen biyu. Ziyarar na zuwa ne mako guda bayan rakiyar da ya yi wa shugaban Amurka Donald Trump ƙasar China, inda suka cimma wasu yarjejeniyoyi. A ziyarar ta kwanaki 4 da zai kai birane huɗu na ƙasar India, Marco Rubio ya yi wata ganawar sirri ta sa'o'i da Prime Minister Narendra Modi. Kazalika zai isa shalkwatar agaji ta Mother Teresa. Kafin ƙarshen ziyarar, Rubio zai kuma halarci taron ministocin harkokin wajen ƙasashen da ake kira Quad na Australia da India da Japan da ma Amurka. Babban mai shiga tsakani na Iran a rikicinta da Amurka, Mohammed Baghir Ghalibaf, ya yi gargaɗin ɗaukar mummunan mataki idan Amurka ta koma ga hare-harenta a ƙasar. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mohammed Bagher Ghalibaf ya bayyana cewa makonni 6 na tsagaita buɗe wuta da aka cimma ya baiwa sojojinsu damar sake ɗamara. Ghalibaf ya yi wannan gargaɗi ne bayan ganawarsa da babban hafsan sojin Pakistan, Field Marshal Asim Munir, a Tehran, babban birnin ƙasar, wanda ke a kan gaba a yunkurin cimma maslaha ta hanyar diflomasiyya don kawo ƙarshen yaƙin. Munir, wanda ya isa Tehran a ranar Juma'a domin tattaunawa da jami'an Iran a daidai lokacin da Trump ke barazanar kawo ƙarshen tsagaita buɗe wuta mai rauni da ya dakatar da rikicin tun ranar 8 ga watan Afrilu. Babban sojin na Pakistan ya kuma gana da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi a daren jiya, inda suka tattauna ƙoƙarin diplomasiya na baya-bayan nan da tsare-tsaren da ke da nufin hana ci gaba da wannan yaƙi. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Uganda ta sanar da samun ƙaruwar mutane uku da suka kamu da cutar Ebola, lamarin da ya kai adadin ya zuwa biyar. Akalla mutane 750 ne ake zargin sun kamu da cutar da kuma 175 da ake zargin sun mutu a makwabciyar Uganda, wato Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda cutar ta samu asali. Hukumar Lafiya ta Duniya ta nuna damuwa akan yadda adadin masu kamuwa da cutar Ebola a ƙasashen Uganda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke karuwa cikin hanzari, a daidai lokacin da rahotanni ke nuna cewar ma'aikatan lafiya da dama na daga cikin waɗanda suka kamu da cutar a baya-bayan nan. Hukumar lafiyar ta ce gano cutar a makare da rashin allurar rigakafi na taka rawa matuka akan yadda cutar ke ƙara yaɗuwa a ƙasashen da ke makwabtaka da juna. Akalla mutane 82 ne suka mutu bayan fashewar iskar gas a wata mahaƙar ma'adanan kwal da ke arewacin China. Haɗarin ya auku a arewacin China a ma'aikatan kwana-kwana na aikin ceto. Sama da mutane 38 ne aka tabbatar da sun makale a cikin mahaƙar da ke gundumar Ginyun a lardin Shanxi. Fashewar ta auku ne da yammacin jiya Juma'a. Sai dai da sanyin safiyar nan an ceto jimillar mutane 201 daga mahaƙar, ciki har da mutane takwas da suka riga mu gidan gaskiya. Har ya zuwa wannan lokaci dai ba a kai ga sanin musabbabin wannan haɗari ba. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu je ga shirye-shiryen wannan lokacin. A yi sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Duba da yanayi da ake ciki, na ce zan yi gaskiya zan takura. Kuma kaga a wannan yanayi da ake ciki, dan ragon 150,000 ma an ka gan shi, gaskiya in ka ce za ka yi layya da shi sai a ma dariya.
A wannan zamanin da muke ciki, musamman yadda aka samu canji na yanayi, gaskiya da in yi layyar ina kallon kamar gwanda in auni wani abu in taimaka wa makusanta wayanda suke a kusa, 'yan uwa haka.
Wasu magidanta kenan a tarayyar Najeriya suke tsokaci kan layya a wannan shekara ta 2026, sallar layya da ta zo da wani yanayi na tsadar dabbobi, musamman ma dai raguna da aka saba yankawa.
Tsadar dabbobin layyar da irin tasirin da hakan ke da shi ga tattalin arzikin Najeriya shine zai kasance maudu'in da shirin ciniki da masana'antu na wannan makon zai mai da hankali a kai, inda za mu duba dalilin da ya sa a bana kamar shekarar da ta gabata aka samu tsadar abin yankan. Sunana Ahmed Salisu, kuma a wannan makon ni ne zan ja akalar shirin.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
To madalla. A duk shekara al'ummar musulmi a tarayyar Najeriya kan bi sahun takwarorinsu wajen yin layya a watan Zulhijja kamar yadda addinin Islam ya sharɗanta, inda sukan yanka raguna da shanu har ma da raƙuma, musamman ma ga waɗanda ke da wadata. To sai dai a bana fa lamarin ya zo a wani yanayi mara daɗi inda kuɗin dabbobin suka haure. Lamarin da ya sanya wannan malamin cewar shi kam da wahala ya yi layyar duba da yadda dabbobi ke ɗan karen tsada.
Yanayi da ake ciki, na ce zan yi gaskiya zan takura. Kuma ka ga a wannan yanayi da ake ciki, dan ragon 150,000 ma an ka gan shi, gaskiya in ka ce za ka yi layya da shi sai a ma dariya. Saboda ana so ka yi layya da dabba mai lafiya. To kaga 100,000 ba za ta iya siya ma dabba mai lafiya wanda za a kalla a ga lalle ka yi layya ba.
Shi ma dai Ibrahim Muhammad Amin, wanda ke zaune a birnin Kano, cewa ya yi irin tsadar da dabbobi suke yi ya sanya shi yanke shawarar janyewa daga yin layyar domin kamar yadda aka sani kuɗi kaɗan ba za su ishi mutum ya yi layyar ba. Don haka ya yanke shawarar sayan kayan abinci domin raba marasa ƙarfi a kusa da shi domin su ɗan yi tuwon sallah ko ba komai sa sarara tare da iyalinsu.
Layya ta karato, ka san lamari ne na Ubangiji, abinda Ubangiji ya hore ma da shi kake yin amfani. Amma gaskiya ni a ra'ayin da nake da shi a wannan zamanin da muke ciki, musamman yadda aka samu canji na yanayi, ko da Allah ya hore min kuɗin da zan yi layya, gaskiya da in yi layyar ina kallon kamar gwanda in auni wani abu in taimaka wa makusanta wayanda suke a kusa, 'yan uwa haka, domin su ma su yi sallar su. Saboda in ka ɗauko layya yanzu, ka ɗauki layya za ka yi ta, kuɗin da za ka fitar ka sai wannan ragon ya isa ka a wani shinkafa ka raba wa wasu mutanen a makota, su ma su dan fita daga matsi su yi sallar su lafiya kalau. Amma gaskiya wannan ita ce cikakkiyar magana, ko da Allah ya bani dama ina da ikon yi, gaskiya wannan abin da na gaya ma shine a cikakken abin da zan iya yi.
To mai sauraro, da yake an zo wannan gaba ta yanke ƙauna da yin layyar da wasu suka yi saboda yanayin da kasuwar dabbobin take ciki. Tambayar da mutane ke yi shine dalilin da ya sanya tsadar dabbobin ta ta'azzara a wannan shekarar da kuma shekarar da ta gabata. To kan haka ne DW ta tuntuɓi Bashir Nuhu Bello, wani matashi da ya shafe tsawon lokaci yana cinikin dabbobi a Najeriya, domin jin yadda aka haihu a ragaya.
Bana babu yawaitar dabbobin nan a kasuwa sakamakon Nijar sun rufe boda. Dama yawanci daga nan ake shigo su, mafi yawancinsu daga nan ake kawo su Najeriya duk sati. To bana sun rufe da wuri, so don haka ya sa kawowan 'yan turka ba su samu sun siya da wuri ba, dabbobin sun ɗan ƙara daraja. Sannan kuma babu yawansu gaskiya a cikin kasuwanni. Dama dai ƙarfin kiwo a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, Nijar ne. So kuma gaskiya bana babu wannan. Za ka ga a cikin garin ma akwai turaku ko ina, an kakkafa turaku a bakin hanya, bakin titi, cikin unguwanni. Akwai turaku da yawa amma ba dabbobin mafi yawanci gaskiya. Akwai lokacin da muka je Maigatari muna neman shanu guda 10, da ƙyar muka siyo guda biyu saboda babu su.
To da yake Bashir ya taɓo batun hana shigo da dabbobi daga ƙasashen ƙetare irin su jamhuriyar Nijar a matsayin guda daga cikin dalilai na tsadar dabbobin. Daga nan Bonn na tuntuɓi Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a tarayyar ta Najeriya, domin jin irin tasirin da matakin Nijar ɗin zai yi ga tattalin arzikin ƙasar duba da yadda mutane da dama ke amfana a lokacin layya.
Lallai ana samun sayar da dabbobin, akwai waɗanda kuma suke kasuwancin dabbobin su saya su siyar, waɗansu kuma waɗanda za su yi 'yan sauke dabbobin da 'yan dakon dabbobin, duk waɗannan suna samun alfanu da riba a harkar dabbobi, musamman lokacin lahiya da ake saya da yawa. Kuma idan aka zo yin layyar, akwai masu fiɗa mahauta, akwai kuma masu gasa fata da gasawa da gyarawa. Akwai duk irin waɗannan suna nan. A wani waje ma akwai masu yin soyan dabbobin a biya su, akwai kuma masu sayan fatu su yi jima, akwai masu sayan fatu su fidda su ƙasashen waje. Duk waɗannan suna cin riba, suna samun alfanu ga lokacin layya ya fi yawa. Wani in ya ci riba ma a wannan lokacin daga shekara, abin da zai yana iya bashi abin da zai ci da iyalinsa, ya riƙe kansa na shekara guda saboda waɗannan hidimomi da aka yi a wannan lokaci. To gaskiya wannan yanayi ya zamanto dabbobi ba a iya sayan su saboda tsadarsu, kuma sun zamanto ƙasashe suna da ana da matsalar dabbobin a cikin Najeriya saboda ba a samu damar an ko kiwata su ba ko an yalwata su ko kuma dai wasu dalilai wanda suka yi yawa haka.
To kasance wannan lamari na tsadar dabbobi zai yi tasiri babba ga tattalin arzikin Najeriya, musamman ma dai ga masu ƙananan sana'o'i da suka jibanci harkar fawa, kamar yadda Dr. Abdullahi Nonar. Bashir Bello da ke sana'a ta saye da kuma sayar da dabbobi ya yi tsokaci kan irin hanyar da za a bi domin samun ɗan sauƙi, musamman ma dai ga masu kiwon dabbobin a cikin gida. Inda ya ce idan aka yi tanadin kayan abinci da wuri, to da zarar lokacin fitar da dabbobin ya yi, wato gabanin sallar layya kenan, za a ɗan samu sauƙi.
So gaskiya dai in ba tanadi mutum ya yi ba kafin lokaci ya yi, ka sai kayan abinci musamman harawa da dusa ka ajiye su, ka jira lokacin da za ka ɗaura dabbobi ka ɗaure su, ka abin nan, to shi ka ba da abincin. To shine gaskiya za ka samu sauƙin abinci, za ka samu sauƙin kiwon kuma ka samu riba. Sannan wani kuma ba zai lissafin cewa na ajiye shanu guda 10, abincin rago shanu guda 5 na ajiye. So yana lissafin wata 4 sai ya zo abinci ya ƙare a wata 3 ko wata 2 da wani abu.
To shi kuwa Dr. Abdullahi a mahanga irin ta masana tattalin arziki yana ganin matakan da za a ɗauka na da ɗan dama, amma kuma mafi muhimmanci daga cikinsu shine ƙoƙari a wajen ɓangaren 'yan kasuwar Najeriya da ma sauran jama'ar gari na shiga harkar kiwo da cinikayyar dabbobi gadan-gadan domin cike giɓin da ake da shi.
Ana iya maganin wannan ta amfani da dokoki na gwamnati. Misali, gwamnatin tana iya samun yanayi wanda za ta ce ta yi wata gidauniya ta samar da laihiya wa ma'aikatanta, saboda idan farashi zai yi tsada sai ta sassaya ta rarraba wa ma'aikatanta da sauran ma'aikatu. Na biyu, an samu wannan tsadar yayi tsanani wannan karan saboda makiyayan gaba ɗaya an wargaza su saboda rikice-rikice a wajaje daban-daban. To wannan kuma sai an magance matsalar makiyayan kafin a samu wannan sauƙi. Na uku, generally ma mutane ya kamata su koyi ladabi na kiwata dabbobi haka waɗanda ake bukatan su lokaci-lokaci. Mutum a cikin mu ce miliyan 100 ko 200 da za su yi layya, an aka samu miliyan 10 suka kiwata, zai rage tsadan dabbobin a cikin ƙasa.
To mai sauraro, saboda ƙarancin lokaci dole ne mu dasa aya a nan. A madadin abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala har ya sami isa gare ku, Ahmed Salisu da na shirye shirin na kuma gabatar nake mana fatan kasancewa lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A cikin shirin hada-hada na wannan makon za mu duba yadda kasuwar raguna ke tafiya a jihar Adamawa saboda shirye-shirye da ake na babban sallah. Sunana Fatima Muhammad, zan gabatar da hada-hadar wacce kuma zai mai da hankali kan kasuwancin raguna.
Sai da wannan nawa?
Wannan ne 260.
260. Za a iya da rage min wani abu a 260?
Eh, ya kamata ka mai da ta yi dai.
Nan yadda ake hadadar kasuwancin kenan a kasuwar raguna a garin Ngurore da ke karamar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa. Wannan kasuwa dai na daga cikin manyan kasuwanni in ana maganar dabbobi a Adamawa.
Kasuwar na ci ne a duk ranakun Laraba, inda jama'a da dama ke zuwa domin cin kasuwar daga sassan Najeriya. Sai dai a wannan karo hada-hadar kasuwancin baya tafiya yadda ya kamata, a cewar Babangida Abdullahi Ɗasin, ɗaya daga cikin masu saye da sayarwa a wannan kasuwar.
Harkar kasuwanci bana kam sai dai mu ci alhamdulillah, amma tsakanin da Allah harkar ciniki ba kaman bara ba. Don bana abubuwan nan har yanzu ba ɗan kasuwan da zai ce miki kasuwan nan ta sai dai kawai Aisha ne.
To me ya kawo rashin saituwarsa?
Kuɗi. Duk wanda ka taɓa babu kuɗi. Ragon da zaka je ka siyo ko a ƙauye ka siyo rago 200,000, ka kawo shi kasuwa yake gwada ma 150, 180. Hannun mutane babu kuɗi. Abubuwan sun ja baya. Mutumin da zai sayi ragon 250 kin gan shi a jiki, wai shine zai zo yana neman ragon 120,000. Kin ga sai a hankali. Abubuwan kasuwar ta bana kan sai dai kawai ai.
Jama'a da dama ke cincirindo zuwa kasuwar, musamman ma a wannan lokaci da ake gab da bikin sallah. Malam Ibrahim wani ne da ya zo sayan rago a kasuwar daga Jimeta, yana cewa.
Alal hakika na zo kasuwa ne kuma ina son samun in sayi wadda samun je laiha ne da shi. To yanayin yadda kasuwan ya kasance, na zo kuma da yawa ne nake son saye shi. Amma da na zo na samu farashi ya tashi sosai. Na yi ƙoƙari dai ƙwaya ɗaya na samu na saya wadda at least wadda samun je laiha da shi.
To nawa ka saya?
Guda ɗaya na saya 300,000 na saye shi. Tun da na sha wahala kan kamun na saye su don tashiwan farashin abubuwa.
Haka shi ma Muhammad Jamal ya zo cin kasuwan daga jihar Kano, ya ce kasuwancin baya tafiya yadda aka saba in aka kwatanta da shekarun baya.
Mun zo sayan dabbobi ne, za mu koma da shi na sallah na kwastomomin mu.
To ya harkan kasuwancin?
Eh to, gaskiya kasuwan yau din kan sai a hankali, saboda yanzu almost ƙarfe 1 ma wallahi babu kayan na kirki a kasuwan, so farashin kayayyakin gaskiya ba kaman satuttuka 2 da ya wuce ba. So ba mu san ko don yadda sallan ya gabato ne muke gani, amma farashin da yau kan sai hankali.
To ka bar jihar Kano ka zo jihar Adamawa, shin ba dabbobi a can ne?
Yanayin kasuwanci, kin san wani lokaci gara ka dan zagaya ka ga ya farashin abubuwan suke tafiya. Wani lokacin ga kayan yanayin tsadan su ne, amma in ka taho ka dan nisa sai ka dan samu kayan da dan sauke da kai man ka koma za ka je ka samu rungumi, saboda kai man ka saya ka koma ka je ka dan samu wani abu.
Dabbobi nawa kake saya, kuma in ka je kamar nawa kake samu?
Muna iya sayan dabbobi a kasuwa, muna iya sayan dabbobi 50 zuwa 100, depending on yadda muka dan samu saukin kayan. In kayan yayi sauƙi mukan iya sayan dabbobin har 100. In kayan kuma bai mana sauƙi yadda muke tsammani ba, mukan iya saya 40, 50 sai mu koma da shi.
To idan ka sayi kamar 50 ɗin, kamar riban nawa kake iya samu?
Eh to, in muka yi experience a kowane dabba muka yi dace, mukan iya samu kamar 15,000, 18,000, 20,000 ma. In aka cire kuɗin mota, don muna iya ɗauka daga nan ɗin zuwa can 5,000 zuwa 7,000 kuɗin mota. So in ka samu 18,000 ne man ka cire dubu mota ciki, za ka iya sayar da ko 12,000 ko kuma 10,000, depending on yadda ka samu kuɗin motar ne.
Abdullahi Machokala ɗaya ne daga cikin manyan 'yan kasuwan tike na kasuwar Ngurore, kiraye ga gwamnati da ta taimaka wajen gyara musu kasuwar.
Gaskiya matsaloli da muke fuskanta, sai dai mu dai muna kira da gwamnati dai, ko da a ce akwai wani abun da za ta iya mana a kasuwan nan, wanda ita ma ya kamata ta duba mana, in gyara ne makamancin gyara ta yi mana a ciki, muna buƙata din. Da kuma irin karanmu nan wajen gefen wurin shanayenmu nan, muna bukatan a mana gyara. Kin ga yadda kasuwan yake, in an yi ruwa duk fadama ne. Yanzu haka in kin duba kafa na duk caɓi ruwa ne a kafa.
A irin wannan yanayi da ake ciki, harkokin kasuwanci na buƙatar taimakon gwamnati saboda bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da ma rage marasa ayyukan yi a Najeriya, kamar yadda masana suka bayyana. To da haka muka kawo ƙarshen hada-hada na wannan makon, sai ku ci gaba da sauraron shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Sunana Fatima Mai nake sallama da ku a wannan lokaci.
DW ku shiga club.
Masu sauraro, barkanmu da haka. Sannan mu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Ibrahima Yakubu ne daga nan Kaduna ke muku lale marhaban a cikin wani sabon shirin na Mu Shiga Club da ke zuwa muku daga tashar DW Jamus. Shirin da ke duba al'amuran da suka shafi harkokin kungiyoyi masu samar da jin kai da 'yan club da ke taka muhimmin rawa wajen taimakawa rayuwar al'umma don inganta ta. To a wannan karan na samu zantawa ne da shugabannin haɗaɗɗiyar ƙungiyar matan zumunta na cocin Christ Evangelical and Life Intervention da ke Agwagi Villa na wata ƙaramar hukumar kudancin Kaduna don sanin manufofin ƙungiyar da kuma tasirinta ga al'umma, musamman ma dai a wannan lokacin da take shafe shekaru sama da 30 da kafuwa, domin duba jajircewarta wajen aikace-aikacen jin kai da tallafawa gajiyayyu da marayu har ma da 'yan gudun hijira.